Samu da sabon sarki, kun sabon hakimi, ko ma liman, kullum muna sake jan hankalin su wannan shugabanni a yi biyayya. A yi biyayya, a kuma tausaya wa na ƙasa. Duk mai mulkin da ya riƙe wannan to zai gama lafiya. Kuma kullum muna sake faɗa, ba za mu yarda da rashin biyayya ba. Duk inda aka ga masarauta, ƙashin doronta biyayya ce. In ko ba za ta yi biyayya ba, to lallai ba za a iya tafiya da ba. Domin babu yadda za a yi kai kana shugabanni, kai kuma ba za ka bi wani ba. Shi shugabanci Allah ke ba da shi. In Allah ya baka, ka riƙe shi da gaskiya, ka yi biyayya, ka yi adalci, sai Allah ya riƙa maka. Mun ji shawarwarin da 'yan kwamiti suka bayar. Babban ma abin da la'akari da shi, an taɓa kawo wani daga cikin wannan fada, an ja masa kunne. Kuma duk a rashin biyayya. Duk wata rigima da nake gani a bayan rashin biyayya. Saboda haka duk dagacin da baya biyayya, kullum na faɗa ba za mu iya tafiya ba. Saboda haka wannan shawarwari da 'yan kwamiti suka bayar, mun tabbatar da su kuma za mu kai su gaban majalisa da kuma tabbatar da su. Muna umarta a je a gabatar da wannan shawarwari wanda 'yan kwamiti suka bayar a kan wannan.
Amin.
Assalamu alaikum.